Musamman a cikinsu wacce take ta shida, wacce ne wa wani sahabi da ake kiran shi da suna Ƙaƙa'u bin Amru, inda muke wa wannan ƙasa laƙabi da Mustapha Labbaika Ƙaƙa'u na bayan ka. Ai ni duk ƙasiduna in ine ma jazba suke sa magana ta gaskiya. Ba ƙasid da nake yi wajen isar da saƙo ba na jin ta a raina yayin da nake magana ta gaskiya, sai dai daga lokacin da aka yi sabuwa, to sai ka ji ta baya da aka yi shiga cikin ranka kawai. Kusan kowane lokaci haka suke tafiya. Kwarai da gaske, idan muka fitar da asirin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mukan zauna da ɗan uwana, amini na Alhaji Ismail Jagayya, daidai gwargwado mu duba gwargwadon ilimin da Allah ya bamu. Daga bisani kuma sai mu tura ta zuwa ga shi baban namu, Maulana Asiri Shek Shamsani Jambulo, shi kuma ya duba, in yi umarni kuma sai a fitar da ita. Ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kusan mahaifana duk a wannan matafiya suke. Haka zalika kuma shi ma maulan namu Asiri Shek Shamsani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan ɗariƙa yake, a inda za a samu akan samu wasu ma a cikin muƙadarawa ne, wasu kuma shazalawa ne, wasu ma 'yan baruwana ne, amma dai duk mun tattaru mun haɗu a tutar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alaƙata da jama'a ta Ahbab Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wato da yawa ma dai al'umma ba san menene shi kanshi title na wannan ƙungiya ba, Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, taimakin jama'a masoya Annabi Muhammadu. Kawo kuwa mai tambaya kake tambaya ta wannan, ni wannan matafiya riga ta ce, wando na ne, kuma babban riga ta ce, kuma ita ce hulata. Don haka san Annabi ne a ciki, don haka mu a cikinta muka tashi, a ciki aka rene.